A yanzu yanzu, mai magana da yawun bakin Majalisar Tsaro ta ƙasar Iran ya sanar da cewa ƙasar ta Iran ta cire kowace iriyar iyaka akan nisan makamanta. Wani babban ɗan majalisa a cikin gidan ƙasar Iran ya bayyana cewa jagoran juyin juya halin ƙasar Ayatollah Khamenei ya ba da umarnin cire kowane irin nisa, ma'ana kowace irin iyaka ta nisa daga kan makaman missiles wanda ake kerawa a cikin ƙasar. Cire iyaka ta nisan makaman roka abinda masana ke hasashen cewa zai kawo gagarumin sauyi a yanda ake kera makamai tare da yanayin tsaro na cikin gidan ƙasar Iran tun biyo bayan watan Yuni wanda ya sanya ƙasar ta yi asarar manya-manya daga cikin rundunar dakarun tsaron sojojin ƙasar. Ahmed Bakshayek Ardestani, wanda yake cikin jagororin Majalisar Tsaron ƙasar, ya fitar da sanarwar cewa Jamhuriyar Musulunci ta Iran za ta ci gaba da haɓaka makaman missiles, ma'ana masu cin dogon zango, babu wata iyaka ta hanyar kawar da dukkanin wata iyaka da ke alaƙanta makaman da gadar tafiyarsu sakamakon ƙudurin da shugaban jagoran juyin juya halin ƙasar Ayatollah Khamenei ya ɗabbaka. Bakshayek ya fita cewa ƙasar Iran ba za ta karɓi kowane irin umarni akan takaita nisan makamanta ba, wanda ya bayyana hakan a matsayin wani babban ginshiƙi kuma nasara a fannin tsaro na ƙasar ta Iran. Kafin wannan sanarwa, an bayyana cewa ƙasar ta Iran ta takaita makamanta zuwa nisan kilomita 2,200, wanda yake iyakance nisan makaman nata iya cikin ƙasar Isra'ila tare da wasu sassa da ke cikin yankin na Gabas ta Tsakiya. Cire wannan iyaka na nufin cewa a halin yanzu ƙasar Iran ta mai da hankalinta gurin ƙirƙirar manya-manyan makamai na zamani masu matuƙar nisa wanda ka iya kai farmaki har zuwa cikin nahiyoyin Turai da ma ƙasar Amurka baki ɗaya. Sanarwar ta zo biyo bayan mayar da martani da shugaban ministo, ma'ana da ministan harkokin ƙasashen waje na ƙasar Iran Abbas Araghchi ya mai da wani martani ga zargin da ƙasar Isra'ila ta yi na cewa ƙasar Iran a halin yanzu tana haɓaka makami mai nisan kilomita 6,000, wanda zuwa yanzu ƙasar ta ayyana a hukumance cewa ta fara shirya ƙirƙirar makamai masu matuƙar nisa wanda nisan su ba shi da iyaka a dukkanin tafiye-tafiyen faɗin duniya. Firaministan ƙasar Isra'ila Netanyahu ya shaidawa mai gabatar da shirin Ben Shapiro cewa a halin yanzu ƙasar Iran na shirin ƙirƙirar manya-manyan makamai wanda za su iya kai hari a cikin ƙasar Amurka zuwa yankunan Boston, Miami, New York tare da Washington DC, inda ƙasar ta Iran ta ƙaryata zargin tare da cewa ya kasance ƙirƙira ne. To amma a halin yanzu ƙasar ta fitar da sanarwa a hukumance cewa tana shirin ƙirƙirar manya-manyan makamai masu linzami waɗanda ba su da iyaka gurin nisan kai farmakinsa a faɗin duniya. Ministan harkokin ƙasashen waje na ƙasar Iran Abbas Araghchi ya yi wata wallafa a shafinsa na X, ma'ana Twitter, inda ya bayyana cewa ƙasar Isra'ila ta yaudari ƙasar Amurka ta kai hari a kanmu mu ƙasar Iran bayan shan kashin da ƙasar Amurka ta yi da ƙasar Isra'ila. A halin yanzu Isra'ila tana sake ƙirƙirar wata jita-jita domin sanya ƙasar Amurka ta ƙara kawo farmaki akan al'ummar ƙasar ta Iran. A wani mataki na daban, shugaban kotun soja ta ƙasar Iran Ahmed Reza Fakharian ya bayyana cewa duk tattaunawa da za a shiga ƙasashen tarayyar Turai ko kuma ƙasar Amurka, to a san da sani Iran ba za ta taɓa shiga tattaunawa akan makaman rokarta ba. Shugaban ya ƙara da cewa ƙasar Iran za ta iya tattaunawa akan ci gaban makamashin nukiliyarta, amma a sani ba za ta taɓa shiga tattaunawa akan gajarta makaman rokanta ba wanda yake da alaƙa da ruwa da tsaki da tsaron ƙasarta.